Ibadojinka da halayenka, ka sanya babban abin da yake kanka yi ma iyayenka addu'a bayan sun mutu, domin yana daga cikin abubuwan da zai amfane su. Idza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya mutu, ayyukansa sun yanke sai abu uku. A cikin abubuwan uku, alwaladun salih ya da'unahu, kai musu addu'a. Shi yasa so da yawa kake ganin password na shiga kwamfutar ka, ko buɗe wayarka, ko shiga application ka na kuɗi, ko shiga wani abinka, da yawa ake sa sunan iyaye. Ka sa sunan babarka, ka sunan mahaifinka, ka haɗa da wasu nambobin. Duk lokacin da ka zo za ka rubuta, za ka buɗe wayarka, ka buɗe da sunan, ko za ka shiga wani application da sunan, sai ka ce, "Allah ka ji kan babata da babana, Allah yarhamuhuma." To wannan zai sa anytime, kowane lokaci kana yi musu addu'a. Da ka danna sunan, za ka ce, "Allah ka gafarta mahaifiyata." Wani application ɗinka na wani banki, ka sa sunan mahaifinka, da ka shiga, duk shiga za ka ce, "Allah ka gafarta mushi, Allah ka ji kan iyayena, Allah ka ji kan baba, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka ji kan hajiya, Allah ka haskaka kabarinta." To kaga wannan zai sa ka da'iman kana yi musu addu'a. Haka duk lokacin da ka yi sallah, kada ka manta da su a sujadarka da zaman tahiyarka. Haka duk lokacin da kai wani abu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma da ake yi wa iyaye shine sadaqatul jariya. Bayan da wani abu da amfani zai rinka kai musu, ko da ba su yi ba, kai a matsayinsu na ɗan. Kuma an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta rasu, a wata ruwaya mahaifina ya rasu, me ya kamata in mishi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rinka mishi sadaka, kai musamman da ruwa. Ka je ka samu ƙauyuka da garurukan da unguyoyin da babu ruwa kwaɗai, ka gina rijiya, ka gina burtsatse, ka gina wani abu, ka bayar da cewa sadakatul jariya ne ga mahaifiyarka ko mahaifinka. Shayar da mutane ruwa shine mafifici da gina dukkan wani abu da zai amfanar da mutane. To kaga wannan yana daga cikin shi ma haƙƙin iyayenmu, mu kai ruwa inda babu ruwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutumin da ya tambaye shi shawara, mahaifiyarsa ta mutu, me kamata ya mata? Sannan abu na uku, danginta da ƴan uwanta. Kada ka sake ka ce alaƙa ta mutu, mahaifinka ya mutu shikenan ba kai ba ƴan uwansa, mahaifiyarka ta mutu shikenan ba kai ba ƴan uwanta. A ka ci gaba da saba mata bayan ta mutu kenan. Duk abin da kake wa ƴan uwanta lokacin tana raye, to wajibi ne ka ci gaba da musu, domin ka nuna halarci, ba ganin ido ba ne ba. Dan sun hana jini da ita kake musu, dan sun hana jini da mahaifinka shi yasa kake musu. Yanzu mahaifin baya nan, mahaifiyar bata nan, zaka ci gaba da musu, domin Allah zai ci gaba da kai mata lada kuma yana faranta mata rai. Domin waɗanda take girmamawa, waɗanda take ganin ƴan uwanta da ƴan uwansa uban, ka riƙe su hannu bibi, baka yadda su ba dan uban baya nan, ko dan hajiya bata nan, ko dan mahaifiyarka bata nan. Sannan abokanta da abokansa na mahaifi, duk inda yake da abokai ko take da abokai da zumunci da menene, sai ka kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, zaka ga wata wadda take bara ta zo, manzo Allah ya tashi ya tarye ta, ya zaunar da ita, ya ce ai abokiyar matata ce na Khadija. To ina kuma wadda take ƙawan mahaifiya kuma, shi ma ka nuna mata halacci. Duk wanda suke abokan mahaifiyarka ne, abokan mahaifinka ne, abokan ƴan uwan, to duka ka kula da su. To idan kai wannan shine kana raye suna raye ka musu biyayya, ko bayan sun mutu ka musu biyayya. To idan ɗa ya yi wa mahaifansa wannan, to shine ya kyautata musu. Shi yasa Allah yake ta maimaita mana wa bil walidaini ihsana, suna da rai ko kuma sun koma ga Ubangiji madaukakin sarki. Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka ji kansu, ka haskaka kabarinsu, Allah ka kyautata tamu. Sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma kada ku kashe ƴaƴanku. Sai ce auladukum, domin zai zama aulad yana ɗauka azzukur wal ina, mata da mata, maza. Kada ku kashe su min imlaq, saboda sababin talauci, saboda kuncin arziki da kuke fama da shi. Domin wannan shine abin da ya kasance a jahiliya, saboda mummunan ɗabi'unsu na zalunci, sun kasance suna kashe 'ya'yansu. To sai Allah madaukakin sarki ya yi hani da kisansu. Suna kashe 'ya'yansu saboda talauci, shine sababin.
Aka hana su kada su kashe saboda talauci. To ina wanda kuma zai kashe 'ya'yan shi ba dan komai ba, ba dan talauci ba, dan wani abu daban? To kaga min babi aula. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan yayi wasiya ga iyaye da kakanni a kyautata musu, domin in aka ce iyaye har kakanni sun shiga ciki. To sai Allah ya biye kuma da akwafin da a kyautata 'ya'ya da jikoki. Ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq zalika annahum kanu yaqtuluna auladahum. Ibn Kathir ya ce domin sun kasance suna kashe 'ya'yansu, kama sawwalat lahum shayatin lizalik, kamar yadda shaydanu suka sawwala musu, suka ƙawata musu. Fakanu ya'iduna albanati khashyata al'ar, sun kasance suna binne 'ya'ya mata da ransu domin tsoron abun kunya, kada ya mace a ɗauke ta, kada ta je ta yi alfasha, ta yi zina, ta yi ciki, ta jawo musu masifa, kada a ɗauke ta a baiwa, ta je tana baiwa a wani waje. Wa rubbama qatalu ba'da dhukur khashyata al-iftiqar, ya ce wani lokaci kuma suna kashe 'ya'ya maza saboda tsoron talauci, kamar yadda ya zo Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi, cewa ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ya halicce ka, ka haɗa shi da wani a wajen bauta. Qultu thumma ayyu, sannan nace sannan wanne ne kuma mabiyinsa? Qala an tubaniya halilata jarika, kayi zina da 'yar maƙotanka ko matan maƙotarka, kayi zina da ita. Kai da ya kamata ka kiyaye maƙocinka da iyalansa da gidansa, amma ka zo ka yi zina da matarsa ko da 'yarsa. Thumma tala qaulullahi ta'ala, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam aka thumma ayyu, ya ce sannan mi? An taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka. Na biyu, kai ka kashe ɗanka tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Wannan shine na biyu. Na uku kuma shine ka yi zina da 'yar ko matar maƙocinka. Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya jawo wannan aya, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Kaga shirka kenan. Yace su ne wanda ba sa kiran wani tare da Allah, su kira wani abun bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ko ba sa kashe ran da aka haramta musu kashewa sai a bisa gaskiya. Sai ce wala yazunun, ko ba sa zina. A nan gun Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Imlaq kamar yadda muka ce, kamar yadda Ibn Abbas da Qatada da Imam Suddi suka faɗa, shine alfaqr, tsoron talauci. Ai wala taqtuluhum min faqrikumul hasil, kada ku kashe su saboda talaucin da kuke ciki. Talaucin da mutum yake ciki, me talaucin da yake ciki? A halin ka shiga cikin talaucin, ba tsoron talauci ba. Shi yasa Allah ya ce a cikin suratul Isra wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku ji tsoro, kada ku kashe ƴaƴanku domin tsoron talauci. Kaga a nan khashyata tsoro ne, kada ku kashe shi khaufan, saboda tsoron min al-faqri fil ajil, talaucin da zaka yi a gaba. Kada ka kashe ɗanka domin shi yasa a nan gun sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, a can ya ce wa iyyakum, a nan ya ce wa nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sai fara da azurta iyayen, sannan kuma ya biyo da azurta 'ya'yan. A can kuma sai fara da azurta 'ya'yan, sannan kuma ya zo da azurta iyayen. Wato sai aka fara gabatar a can yayin da ake jin tsoron talauci, sai aka gabatar da cewa Allah madaukakin sarki zai iya azurta 'ya'yan ma. Da haka in ya zama mai arziki kuma wani tsoron talauci zaka ji. Da kuma da aka zo magana talaucin da ake ciki, halin talauci, sai ya ce narzuqukum, mu za mu azurta ku. Sai aka fara da iyayen sannan da 'ya'yan, domin a wannan su suka fi muhimmanci. Kaga kenan Allah madaukakin sarki ya hana mu kashe 'ya'ya. Kashe 'ya'yan nan ya hana waɗancan lokacin da suke yi don tsoron talaucin da suke ciki ko kuma tsoron talaucin da zai iya zuwa nan gaba. To yanzu kaga ba a kashe 'ya'ya Sai dai kuma ta wata hanyar daban, mutum ya zo ya yi family planning. Malamai sun yi ta magana akan family planning da sauransu, wanda suka ce idan har da cuta da larura, to ya halatta a yi. Wato mace ta haihu, kuma a cikin shekara ɗaya za ta iya samun haihuwa ciki, ya zamanto ɗan da aka haifa ya cutu, ko kuma wanda yake ciki ya cutu, to nan za ta iya tazara haihuwa. Ko ya zamanto an mata CS, tana da wani rashin lafiya, in ta zo haihuwa za a samu tazara har raunin ya warke, har a zo a sake mata wata. To in ba wannan ba, duk inda mutum ya ji cewa ai kai ya tara 'ya'ya saboda talauci, saboda menene, to wannan daidai yake da wannan kana tsoron talauci ne. Yasa da yawa za ka ji abin da za su ce, ai ni na hana mata na haihuwa saboda wannan talaucin, ya zan yi in ciyar da 'ya'ya? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ai kai ba kai kake azurta kanka ba, ko ba kai kake azurta 'ya'yan ba. Wataƙila wani ɗan da zai zo ma shine mai arzikin. Da yawa Allah madaukakin sarki yana da hikima, sai kaga 'ya'yan ƙarshe su Allah wanda suka zo daga ƙarshe su ya ba arzikin, suka riƙe gidan gabaki ɗaya. A dubu nawa ne aka yi? Shi yasa ko mata da suke cewa ba a musu kishiya, zaka gane shirman su. Wallahi sai ka ga baba ya auri mace ta farko, ya haifi mace ta uku, ya ta biyu, ya auri ta uku, ta hudun da ya aura ta haiho ɗan da ya riƙe duk 'ya'yan da matan gabaki ɗaya da gidan gabaki ɗaya. To yanzu da ba a aure ta ba, ya za a yi? Wa zai riƙe ku? Kuma yana nan da yawa, yana nan da yawa. Za ka ga ɗan ƙasan shi ne. To ke da kin ce in da ba a yi aure ba mashi ba ya zo, to shi duk arzikin da zai kawo miki gida kin watsar da su. Haka babu wani magana in mutum ya tashi yin aure kai yayi. Wataƙila lokacin da zai aure, wanda zai aure wataƙila ita ce za ta zo da arzikin, ko za ta zo da wanda zai tsaya bayan mahaifin ya rasu. Sannan kuma ɗan da kake nema ka kashe, wataƙil bayan shi ne zai zo, shi ne ƙashin bayan arzikin naku gabaki ɗaya. Amma inda larura, inda wani abu makamantan haka, mutum bai da ƙarfi, ba za a ce kawai ka yi aure ba. Mutum bai da buƙatar mace zai aure ta ya batta bai tara da ita, ba za a ce ka yi aure ba saboda baka da buƙata. Mutum akwai matar tana CS ko tana cikin bakwaini take haihuwa, ta ɗauki ciki akai akai, wannan duk za ka yi tazarar haihuwa inda wata cuta. Amma in ba haka ba, ba yanda mutum zai zauna mujarrar kawai shaiɗan ya saƙa mushi wani abu. Shi yasa su kansu wa'ance ai shaiɗan ne ya zo ya musu barbarar tunani. Kai ma kawai kana nan yanzu shaiɗan ya zo ya ma barbarar tunani, ka rinka ganin ai hakan ya fi. To wannan ba haka ba ne ba. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku rinka kusantar alfasha ko dukkan wani munanan ayyuka, manya-manyan zunubai su ne alfawahish. Shi yasa wasu malamai suka fassara alfawahish da az-zunubul izamul mustafhasha, zunubai manya wanda kowa yake kin su, yake kyamar su, to kada ku aikata zina, luwaɗi, maɗigo, duk wani manya-manyan laifuffuka. Ma zahara minha, abin da ya bayyana, wa ma batan, da abin da ya ɓuya. Kamar yadda Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kace kadai abin da Allah ya haramta, Ubangiji na ya haramta, shine manya-manyan zunubai na alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya, wal isma, da dukkan wani saƙo, wal baghya, da zalunci, bi ghairi haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Sannan Allah ya hana a shirka da shi akan abin da bai saukar da wani hujja ba, kuma ya hana a rinka faɗa a ce Allah ya ce abin da kuma ba a sani ba, Allah bai faɗa ba. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar daga hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi, ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada aghyaru min Allah, babu wanda yafi Allah kishi. Min ajli zalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Saboda haka Allah ya haramta Zina da luwaɗi da maɗugo, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya. Sa'ad ibn Ubada a wani hadisin sai ce laura aitu ma'amra'ati rajulan la darabtuhu bisayfi ghayra musfahin. Sa'ad yake cewa da zan zo in ga matata da wani mutum suna alfasha, da na dake shi da takobi, ba a gefen takobin ba, da kaifin takobin. Domin misfa shine in kana so ka daki mutum da takobi, ba ka so ka kashe shi, to maimakon ka dake shi a tsaye haka da kaifin, sai ka dake shi da faɗinta haka. To wannan da an ga kayi duka da takobi da faɗi, to so kake ka ji wa mutane dai ya ji a jikin shi, ba kashe shi ba. Amma idan aka ga kayi haka ka dake mutum da wannan kaifin takobin, ai kashe shi kake so ka yi. To shine Sa'ad bin Ubada ya ce idan na ga matata da wani mutum suna zina, to zan dake shi da kaifin takobi, wato da niyyar kashe shi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qal, sai aka faɗa manzo sallallahu alaihi wa sallam ga fa abin da Sa'ad bin Ubada ya ce. Manzo Allah ya ce ata'jabuna min ghairati Sa'ad, yanzu kuna jin al'ajabi kuke saboda kishin Sa'ad da ya faɗa haka. Fa wallahi la ana aghyaru min Sa'ad, yace wallahi ni na fi Sa'ad kishi. Wallahu aghyaru minni, manzo Allah ya ce kuma ki Allah ya fi ni kishi. Min ajli zalika, saboda haka harrama alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, ya haramta alfasha ta bayyane ko kuma ta ɓoye. Me yasa ake cewa ta bayyane? Akwai wanda yake ganin in yayi zina ko ya luwaɗi ko ta yi maɗigo, in ba a ganta ba ta sha. Amma in aka gan shi ne, duk wanda yake aikata alfasha to zai ga in a ɓoye ne zai ga kamar ba komai, ya bar garin su yayi abin da yake ga dama, ya tafi a wata unguwa a wani waje a ɓoye, daga shi sai matar zai yi abin da ya ga dama. Albalad ma baladak tamshi uryanan, haka wata karin magana Sudanai suke cewa, albalad ma baladak, wai garin da ba naka ba, tamshi uryanan, sai ka tafi tsirara ma tunda ba a san ka ba. To kaga ma batana minha wa ma zahar. Ko mun san cewa mun fassara a baya wazaru zahiral ismi wa batina. To su abinda suke jahiliya suke gani, in kai zina ko kai luwaɗi ko kika yi maɗugo, in aka ganka shine laifi, in ba a ganka ba ba laifi bane ba. To sai Allah ya faɗa mana in kowa bai ganka ba, Allah ya ganka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace Allah ya haramta fawahisha saboda haka, saboda kishi, saboda ai kai duk wani alfasha da zaka yi da in ma babar wani ko yar wani ko kanwar wani ko uwar wani, dole da ita zaka yi, dole. Shi yasa kaga saurayin da ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka umarce ni in yi zina ya Rasulullah, i'zalni fi zina ya Rasulullah. Mutane suka taso ma manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, zo nan dan saurayi. Ya zo ya zaunar da shi, ya ce kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Sai to ai mahaifiyar wani za ka yi da ita. Kana so a yi da ƙanwarka? Ya ce a'a. Ai ƙanwar wani za kana so ka yi yakka? A'a. Duk ya umbata ƙanwar babarka, yab babarka, ya ce a'a. Ya ce ya Rasulullahi, ni ma to ba zan sake na roƙan mun Allah kada in sake yi jin ta ma ina santa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ƙirjinsa ya ce Allahumma ghfir dhanbahu wa ahsin farjahu, ya Allah ka gafarta zunubansa kuma ka tsarkake zuciyarsa, wa tahhir qalbahu, ka tsarkake zuciyarsa kuma ka kare farjinsa. Shi yasa idan mutum ya kamu da alfasha ya rasa yadda zai, yana so ya bari, to addu'ar da zai ta yi, Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa ahsin farji, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi. To daga nan kuma yace ban sake yin sha'awa alfasha ba a duniya gabaki ɗaya, domin barna ce. Sannan sai Allah ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta muku kashe shi da gaskiya. Wannan nafsi ne Allah madaukakin sarki ya hani ta'akidan, kuma yana ƙara tabbatar da abin da ya fice a baya. Domin idan muka ce Fawahish shine manya-manyan zunubai, kamar yadda wasu malamai suka fassara, ai kisan kai ma yana daga ciki. To shi yasa a nan gun Allah madaukakin sarki ya fito da shi fili, ya ce kada ku kashe ran da Allah ya haramta. Ran da Allah madaukakin sarki ya haramta shine ran musulmi, namiji ko mace, ƙarami ko babba, fajiri ko kafirin da aka yi alkawari da shi, kafirin amana, duk wannan haramun ne a kashe su. Haramun ne ka kashe namiji musulmi ko mace musulma ko ƙaramin yaro ko tsoho ko mumini mai ɗa'a ko fajiri musulmi, da haramun ne ka kashe su. Sannan kuma haramun ne ka kashe kafirin da ba yaƙi ake ba, yana zaune cikin musulmi, haramun ne ka kashe su, wanda aka yi alkawari da shi. Sai Allah ce illa bil haqqi, sai da gaskiya. Abdullahi dan Mas'ud ya fitar da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Menene illa bil haqqi din? Sai da gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslim, jinin musulmi bai halatta, yashhadu Allah ilaha illallah, yana mai shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaida ni manzo sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai da abubuwa guda uku. As-sayyibu zani, ma'auraci mazinaci da aka tabbatar da shaidu guda huɗu suka zo suka gani daban-daban sun same shi turmi da taɓarya. Wan nafsu bin nafs, da kuma rai, idan mutum ya kashe rai, idan mutum ya kashe mutum za a kashe shi, matuƙar ƴaƴan waliyul auliya uddam auliya waliyan wanda aka kashe suka nemi, domin in aka kashe muku ɗan uwa, waliyai suna da abu guda ɗayan biyu, ko dai kisasi ko diya. In suka ce kisasi, duka suka haɗu a yi kisasi, to kashe mutum za a yi. Idan kuma suka haɗu suka rabu, wasu suka ce a biya diya, wasu suka ce a biya kisasi, ko mutum ɗaya ne ya ce a biya diya, to diya za a biya, domin ya sauke hissarsa shi ta ciki, ko mutum ɗaya ne. Sannan kuma ya zamanto waɗanda za a wanda ya kisa in za a kashe shi, ya zamanto ya yi kisa yana mukallaf, shari'a ta hau kansa, mai hankali ne, shiryayye, ba mahaukaci ba ne, ba yaro ba, ba bacci yake ba ya yi kisa. Sannan ya zamanto wanda ya kashe ɗin yana isma, yana da isma, baya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku da aka kace a kashe shi, a kashe su, ya halatta a kashe shi. Wanda ya kashe kafiri, to shi kuma ba za a kashe shi ba, sai dai ya biya diyya. Kuma diyya Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yadda kafiran amana za ka ba su diyya, kafiran da ba amana yaƙi ake da su ba, to ba za ka ba da diyya ba, sai dai ka yi azumi. Da Allah madaukakin sarki ya faɗi. Wattariku lidinihi almufariqu lil jama'a, da wanda ya bar addininsa, wanda ya rabu da al'umman musulmi, wanda ya ridda. Da haka hatta muka ce hatta kafirin amana, shi yasa hani da tsoratarwa da narkon azaba ya zo mai tsanani fi qatl mu'ahad, kashe duk wani mutum wanda ba musulmi ba, amma kuma an yi yarjejeniya da shi, wanda yake in ma dai ya nemi a yi aminci da shi ana yaƙi, in ma kuma shi baya yaƙan mutane ko ya nemi a tsare shi ya fake a wajen wani musulmi, to haramun ne wannan a kashe shi. In mutum ko ya kashe shi, to kuma ya shirya faɗa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Domin Imamul Bukhari ya fita hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe wani kafirin amana, lam yarah ra'ihatal janna, ba zai ji kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, ita ko aljanna ana jin kanshinta a tafiyar shekara 40. Sayyidina Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya fitar da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafirin amana, lahu zimmatullah wa zimmatu rasulihi, yana ƙarƙashin alƙawarin Allah da alkulawar manzo da alƙawarin manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad akhfara bi zimmatillah, to.
Haƙiƙa ya warware alƙawarin Allah. Fala yara ra'ihatal jannati, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 kharifa, kuma ita aljanna ana jin ƙanshinta tafiyar shekara 70. To wannan kuma fa kafirin amana kenan. To ina wanda ya kashe musulmi mumini? Shi yasa Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ka duba abin da aka tara mishi. Ma yanzu gashi kisa ya zama kamar wasa kawai. Mutane wasu na wai sallah suke, har idi suke, har hajji suke zuwa, wai kawai su shiga daji su rinka kashe mutane, wai sai an ba su kuɗi. Sai ka tambaye su, wai ka ji ana cewa wai suna cewa wai an zalunce su. Wai ba a zalunta a Najeriya ba? Dan an zalunce ka, an hana ka, kawai sai ka je ka yi ta kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan ƙarya ne, zalunci ne. Kuma duk za su, kowa zai amshi rabansa a lahira. Duk wanda kuka kashe, da duk wanda kuka raunana, da duk wanda kuka yi taure, akwai ranar da za su cakume ku gaban Allah, sai ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Allah tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Sai ku yi bayani a wajen Allah, sai ku ce an cuce ku ne. Duk wanda ya kashe haka kan abin da bai kan waya, sai a caka mutum kuka, ba san kowaye ba. Wani mai amfani ne da iyayensa da ƴaƴansa, shi yake ɗaukar nauyinsu, an zo karɓar wayarsa kawai a caka mishi wuƙa. Wani kan musu, wani ma na bal. Arnan banza suna can suna kafirai suna motsa jiki, kai kana kallo, kai tashi musu da ɗan uwanka musulmi ka caka mai wuƙa. Kaga duk wannan rashin sanin addinin Allah ne. Wa man qutila kuma mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl. Sai Allah ya ce innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe sai Allah ya taimake shi. Man qutila mazluman, duk wanda kawai aka zalunce shi aka kashe shi, faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl. Domin sanya hujja mai ƙarfi ga waliyansa su nemi a mishi kisasi ko a biya su diyya. Fala yusrif fil qatl, kada ku rinka kisa kawai a randomly, ku rinka kashe mutane. Innahu kana mansura, lalle wanda aka kashe sai Allah ya taimake shi ranar tashin alkiyama. Ba wanda zai kashe wani ya zauna lafiya.